Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Da mamaki take kallon sa. Kai ne a daren nan? Kala Ammar bai ce mata ba, mika mata goron da yake hannunsa yi na kunun aya. Da sauri Sumayya ta karɓa ta fara ƙoƙarin budewa, jikinta har ruwa yake yi. Sumayya, ki tashi ki tafi daki mana. Yanzu fa ƙarfe 3:30 na asuba. Amma kin zo nan kin wani zauna kamar turmin tsakar gida kina wani ƙoƙarin buɗe gora. Sha zaki a nan? Dan Allah ki tashi na raka ki ciki. Shiru Sumayya ta yi ta ki tashi. Kafa goron ta yi a baki za ta sha. Da sauri ya fiske goron. Kin san Allah, in ba za ki abin da nake so ba, in ban koma da kunun ayan nan ba. Da sauri ta miƙe sai kuma ta jiya tana kallon sa. To ka bani mana. Mika mata yayi sannan yayi gaba tana bin sa a baya. Har suka iso block ɗin da take. Goggo ne a tsaye ita da Khadija ƙofar ɗakin sun zuba musu ido. Juyawa Ammar yayi zai wa Sumayya magana. Kawai ganta a tsaye da gora a hannunta babu kunun. Da mamaki yake ce mata, "Kut, ke Sumayya, lafiya kike kuwa? Kina tafiya kina sha ne ko me? Na goran babu komai a cikin sa." Shiru ta yi sai kuma ta ɓata fiska. Guda ɗaya ne fa ka kawo min, ina laifin takwas. Takwas? Goggo da Ammar da Khadija suka haɗa baki wajen tambayanta. Sumayya, kin san wannan guda ɗaya ma ina na samo sa? Bayan likita ya kira ni ne, ya ce Khadija ta yi ta same sa akan kina son kunu, shine fa na samo miki shi. Kunya ce ta kama Sumayya, a hankali ta wuce ɗaki. Goggo da ido ta bita tana kissa wani abu a ranta. Ɗakin Sumayya ta shige riƙe da goran, ajiyewa ta yi ta kwanta abinta, a take ko bacci ya ɗauke ta. Ammar ma tafiyan sa yi, Khadija da Goggo ma duk koma suka yi suka kwanta. Da asuba bayan sun yi sallah, sosai Sumayya ta uzura Khadija akan kunun ayan nan. Haka Khadija tun asuba ta je bakin gate ta zauna, har sai da masu talla suka fara fitowa. Bata sami kunun ba sai ƙarfe 8 na safe. Siya wa Sumayya ta yi gora guda uku. Tana shigowa ta samu Sumayya zaune a bakin ɗakin. Ko magana ta ƙi, maganin ma ta ƙi sha. Da nurses ɗin suka so ta koma ciki, ƙi ta yi. Ko ruwan ma ta ce an daina saka mata kenan. Alamun dai yau rigima ne ya tashi. Tun daga nesa Sumayya ta hango Khadija. Miƙewa ta yi da sauri ta nufe ta. Haba Khadija, zuwa siyan kunun ayan ne sai kika zauna abinki? Ya haƙuri anti, wallahi masu kunun ne basu buɗe ba sai da na jira su. Karɓan kunun Sumayya ta yi ta nufi cikin ɗakin ta zauna. Tana zama ta kama sha. Kwanukan Khadija ta tattara da kayan Sumayya masu datti za ta koma gida. Khadija, in kin koma gida ki biya wajen Shagari, ya baki dabino da kuɗi sai ki siya min rabin kwanon aya, sai ki siya da siga da kwakwa da kuma flavor sai ki min kunun aya. In kika yi sai ki saka min a fridge, in za ki taho sai ki zo min da shi. Tab, a radu anti ban iya kunun aya ba. Baki iya ba fa kika ce Khadija. Sumayya tace tana kallon Goggo, wanda ke binta da kallo tun da gari ya waye. Kau da kai ta yi ta Khadija bayanin yadda za ta yi kunun ayan. Da yake bai da wahala yasa Khadija ganewa. Tana zuwa kamar yadda Sumayya ta ce mata hakan ta yi. Shagari ne ba ta 2000. Ta je ta yi wa Sumayya siyayya har canji ma ya rage. Kunun ta dama mata ta saka a fridge kafin la'asar har yayi sanyi. Haka ta jiji kunun nan a gora har guda shida ta kai Sumayya asibitin. Sauran kuma ta basta a cikin fridge. Yau sosai jikin Sumayya yayi sauƙi kamar ba ita ba. Da yamma Ammar ya zo, likita ya ba su sallama. Ammar da Khadija ne suka kama tattara kayan suna kaiwa mota. Sumayya ce a tsaye a jikin motan Ammar. Sanye take da riga da siket na atamfa sai hijab mai corona. Sosai kayan ya karɓe ta, gashi ta yi wani irin fari, ta yi fresh sosai. Idanun nata sun ƙara fitowa sosai saboda kumburin da suka yi ta ƙasan idon, kamar dai mai ciwon ido. Sai dai ƙwayan idon nata ya yi haske. Rike take da goron kunun ayanta wanda ya rage guda ɗaya. A hannunta take riƙe da shi duk da ba sha take ba a lokacin. Tun daga nesa yake ƙare mata kallo. Shi karan kansa ya rasa wani irin ciwo ne haka. Duk wanda ya santa, raman da ta yi kaɗai zai shaida masa bata da lafiya. Ganin ta ɗago ya saka shi kawai da fiskansa kamar ba ita yake kallo ba. But ya buɗe ya saka akwatin hannunsa. Yana tsaye na jiran Khadija ta ƙaraso da jakar hannunta. Tana zuwa ya rufe boot ɗin. Shiga baya Sumayya da Goggo suka yi. Dole ta sa Khadija shiga gaba. Haka ya ja motar suka cilla kan titi. Gidan mai Ammar ya shiga zai sha mai. Yayi fakin aka loda masa mai. A hankali ya saci kallon Sumayya. Gani ga baki ɗaya hankalinta yana gefen gilas ɗin da take. Alamun dai wani abin take kallo. Juyawa yayi sai ga wata Christian ne take zaune a tsallaken titi tana gashin masara. Bayan an gama zuwa masa mai ɗin ne ya ja motar. Daidai wajen mai gashin masaran ya je, ya miƙa mata ₦500 ta saka masa. Da sauri mai masaran ta miƙe, dama akwai gasassu suna zaune. Jimbo ta ɗauko ta zuba masa masaran guda 10. 50-50 ne, karɓa ya yi ajiye a cikin motarsa.
Suna shiga sintali gidan Goggo suka ajiye ta. Masaran ya ɗauka guda huɗu ya bata amma ta ki karɓa. Gida ya wuce da su Sumayya da yake Goggo ta ce Khadija ta bi Sumayya gidan domin ta ɗebe mata kewa. Yana fakin, Sumayya kan fita ta yi cikin gida. Tana buɗe ƙofar su, a hankali ta zuba wa ƙofar ido. Hawaye ne ya cika mata idanunta. Na yi kewanka yadda ya kamata mijina. Na yi kewanka so tarin yawa. Don Allah ka dawo. Ka mun alƙawarin ba za ka taɓa bari na ba, sai dai in ne ce na gaji da zama da kai. Gashi nan sun raba mu, ban san halin da kake ciki ba. Tana magana tana hawaye, sosai ta ji kewan mijinta. To Allah ya yi dare, gari ya waye. Ammar da ya shigo da akwati a hannunsa da leda ya ce mata. Matsa masa Sumayya ta yi ta zauna akan dakali ta yi tagumi. Mika mata ledan masaran ya yi, ba musu Sumayya ta karɓa. A hankali kamar wacce aka saka ta dole ta ce, "Thank you for everything." Ta faɗa tana zaro masara guda ɗaya tana ɓamɓara tana ci. Da mamaki Ammar ke kallonta, jin yau ta yi masa godiya, amma dai bai ce mata komai ba, juyawa ya yi waje. Dago ido ta yi ta kalli Ammar ganin ya dawo, don a zatanta ya wuce kenan. Da sauri ta miƙe tsaye tana murmushi, har haƙoran makkanta suka bayyana ta da fararen haƙoranta. Saboda ganin manyan ilajimin na hotonsu wanda Ammar ya fitar a cikin boro. Wow, masha Allah, kamar ka san abin da yake raina kenan akan wannan hoton ka ƙwace min waya. Ta yi maganan tana karɓan hotunan a hannunsa tana kallo. Hotuna ne guda biyar, ɗaya ita da mijinta, sai kuma ɗayan ita kaɗai, ɗayan shi ma shi kaɗai, sai ɗayan kuma shi da Khadija da ita, ɗayan kuma ita da ƙannen Ammar ne. Sosai hotunan suka yi kyau, abinka da hotuna ɗaukan iPhone ga kuma background. Yanzu kam kin daina jin haushi na kenan ko? Eh, na daina jin haushinka tunda har ka min wannan. Tana magana tana nuna masa hotuna. Hannu ya saka aljihunsa zai fitar da wayan ta ya miƙa mata. Amma sai ya ga wayan ba ta nan. Sumayya kam ganin Khadija ta buɗe ƙofar ɗakin, ya saka ta yi saurin shiga wai za ta bubbuga hotunan a jikin gini. Sake fitowa ta yi, tunawa da ta yi ba ta da kusa. Sumayya ga wayanki, ya ce yana miƙa mata wayar. Ki min alƙawari, muddin kika manna wannan hotunan, duk lokacin da kika gani, addu'a zaki masa akan Allah ya kuɓutar da shi ba kuka ba. Insha Allah. Ta ce tana karɓan wayan. Kallon Khadija Ammar yayi, ke, mu je na samu kusa na baki sai ki kawo mata. Murguɗa baki Khadija ta yi, wallahi ta tsane ya ce mata ke ɗin nan. Haka dai ta bi bayan shi. Ba a jima ba, Khadija ta dawo Sumayya da kusan. Bubbuga hotunan ta yi a cikin ɗakinta. Har dare Sumayya masarar nan ta rinka ci. In ta shaƙe sai da shakunin firij. Abinci ma Khadija daidai bakinta da dafa. Sumayya kwance take akan gado, hannunta riƙe da masara tana ɓamɓara tana ci. Suna kallo da Khadija wanda take zaune akan kujera. A haka Sumayya ta yi bacci da masara a hannunta. Tsakar dare ma da ta farka, wanke bakinta kawai ta yi, ta gwaguyi masaran ta koma ta kwanta. Washe gari Khadija ta koma makaranta. Ganin jikin Sumayya na sauƙi sosai. Ta yi mata wanke-wanke da shara. Breakfast ma taliya ta dafa. Sauran ta saka shi a cikin kula bayan ta ci nata. Don Sumayya kan da asuba ta karya da masara. Washe gari kamar yadda Baffa ya faɗa, haka Muhammad ya yi maganinsa. Yana gamawa, ya fito kenan ya samu matar Gidado ta fito da tsohon ciki za ta yi wanke-wanke. Hana ta yi da kansa ya wanke mata kwanukan. Ya jiro musu ruwa a rijiya sannan ya ciccika randuna. Suna karyawa ya bi Gidado kiwo, ba su dawo ba sai yamma. Kayansa kala biyu da jallabiyan da ya zo da shi da wando Gidado ya basa. Ya haɗa ya wanke ya shanya. Bayan ya yi wanka ne ya fito ƙofar gidan ya zauna yana bin garin da kallo. Tun daga nesa da ta sauko akan mashin ta hango sa. Ƙara sauri ta yi. Baƙo! Baƙo! Baƙon Najeriya! Tun bata ƙaraso ba take kwala masa kira. Sai washe baki take yi irin yadda mutanen ƙauye suke in sun ga baƙo. Mutanen ƙauye kam akwai ɗaukaka baƙo da kuma karrama sa. Masha Allah. Ya ji ta sarai amma sai ya banza da ita har ta ƙaraso inda yake. Dukawa ta yi da robobi a hannunta. Baƙo ina kana? Au, ina wuni? Lafiya ya ce yana basarwa. Don wallahi yarinyar nan ta fara isassa. Ka san me baƙo? Bata jira amsansa ba ta ci gaba. In gaya maka ina zuwa birni na yi ƙawar 'yar gayu har na mata taɗinka. Gashi, ta ce masa tana miƙa masa wani abu. Juyawa kawai ya kalle ta ya sake kawar da fiskansa. Jin ta ce mishi gashi, ya ce mata menene wannan? Abu ne na siya maka, ka buɗe ka gani. Ba musu ya buɗe abun. Ai bai san sanin dariya ta ƙwace masa ba. Biredi ne wani yanka kamar na ₦20. Gaskiya karɓi kayanki, ni ba zan iya ci ba, babu ruwana. Tunda kuɗin nononki ne kika siya da shi. Dan Allah ka ci, ka yi haƙuri. In ba haka ba in na duka na za ta yi, na kashe mata kuɗi. Gaskiya ba zan ci ba, sai dai na ajiye miki. Idan kin fito sai ki amshi abinki. Shikenan, in zan je shaɗi gobe sai na karɓa. Shaɗi? Gobe ba ki je talla ba kenan? Eh, ai gobe.
Bata ƙarasa ba ta ji dundu a bayanta mai masifar zafi. Dim sai ta wantsala gefe. Daga Muhammad har ita zaro ido suka yi, sai kuma suka dubi wanda ya yi wannan dundun. Inna Talatu ce a tsaye sai huci take cikin masifa. Wallahi Indo, in baki fita harkan yaron nan ba sai na saba miki. Me na faɗa miki akan sa? Dan Allah inna ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Ta ce tana miƙewa tsaye. Uban me kika miƙa masa a cikin leda? Inna aika na yayi fa. Shige na ce. Ta yi magana tana hankaɗo Indo cikin gida. Al'amin kan da ido ya bi su. Wato a rayuwa ko baka san mutum ba, in ka je waje za ka ga masoyi kuma za ka ga maƙiyi. Wani za ka ga ka burge shi, wani kuma haushi kake basa. Tsoho, kai kaɗai ne a zaune a nan? Gidaɗo da ya fito a cikin gida yake faɗa. Eh Gidaɗo, ya ce yana matsawa Gidaɗo domin ya zauna. Gobe fa babu zuwa kiwo. Me yasa? Akwai shaɗi ne. Ina da yamma ne, Muhammad ya tambaye sa. Au, har ma kana da labari kenan. Eh, Indo ce ke sanar da ni, akan ma gobe ba ta je talla ba. Eh, gaskiya gobe za a yi wasa da yamma. Cap, sai kuma ya hana ka kiwo? Ba sai mu je mu dawo da wuri ba? Ita ma Indin sai ta je ta yi tallanta sai ta dawo da wuri. Gaskiya ne, amma mu dai a nan in za a yi shaɗi, dukkan 'yan ƙauyen nan ba sa zuwa ko ina a wannan ranar. Oke, kana nufin kai ma kafin ka yi aure sai da aka faffasa maka bayan ka? Kamar yadda nake jin labari? Don mu dai an daina a garinmu. Eh, ni ma kafin na aure matata, duka aka min guda 50. Yace yana cire rigansa yana nuna Muhammad bayansa. Zare ido Muhammad yayi, ganin wasu bulala a kwance a bayansa. Duk da ma sun warke, amma tabinsu yana nan. Yanzu kana ji kana ganin Gidaɗo aka maka irin wannan duka? Eh, yanzu kai da kake ƙaunar Sumayya, ba za ka yi tsayuwa maka bulala ba domin ka mallake ta ba? Zan iya har ma wanda ya fi wannan in dai akan ta ne. To baka gani ba? Ni ma ai zan iya jurewa. Gaskiya ne, Allah ya bar ƙauna. Al'amin yayi magana yana kallon Gidaɗo. Haka rayuwa yake tafiya. A hankali a hankali har Muhammad ya saba da rugan su Gidaɗo. Yanzu ya waye da kiwo. Wata rana har raba shanun suke da Gidaɗo, kowa ya kama hanyarsa. Tsakaninsa da 'yan gidan kuwa akwai mutuntawa da ganin darajar junansu. Duk yadda inna ke nuna masa kyama da masifa, bai taɓa ko ɗaga ido ya kalle ta ba, saboda daraja irin na Gidaɗo da kuma Baffa. Jikinsa kam alhamdulillahi, shi karan kansa ya yi canji a jikinsa ba kamar da ba. Haka tsakaninsa da Indo akwai mutunci duk da ba shiga sabanta yake yi ba. Amma yadda ta makale masa yasa ya ɗan rage abubuwan da yake yi. A sannu sannu gashi yanzu Muhammad yana neman wata 2 a wannan ruga kuma ya ci gaba da shan maganinsa. Sumayya ma tana nan da halinta na cin masara. Sosai ta mai da masara da kunun aya abincinta. Duk lokacin da Ammar zai zo duba ta, duk da ba shiga gidan yake ba, a waje yake tsayuwa, sai ya kawo mata masara da kunu. Sosai take ganin darajarsa kamar ɗan uwanta na jini. Tunanin Muhammad kam har gobe bata daina ba, sai dai ta rage. Ashe haka batan ɗa ko miji yake? Har gwara mutuwa ma. Wannan ka gama tabbatarwa kanka ya tafi kenan. Yau Asabar ba makaranta. Khadija tana wanke kayanta a ƙofar Sumayya. Yayin da Sumayya take zaune a gefe tana latsa system ɗinta, hannunta kuma riƙe da masara. Assalamu alaikum. Wani yaro ne ya sallama a bakin sashin Sumayya. Wa alaikum assalam. Ta amsa masa tana miƙewa zaune. Shigowa ya da kwano a hannunsa ya miƙa wa Sumayya. Wai gashi in ji Goggo Amina. Amsawa Sumayya ta yi ta ce, to a ce Goggo na gode. Buɗewa ta yi, gudan shuwaka ne, wanda ya ji gyaɗa da kuma tsaki sosai. Yawunta ne ya tsinke, da sauri ta miƙe ta ɗauko cokali ta fara ci. Khadija ga fate. A'a anti, ki ci na gode. Ƙala Sumayya bata ce ba, ta ci gaba da cin abinta har ta cinye tas. Sai kuma ta ji bata son shan kunun ayan yau sam. Ruwa ta sha, sai kuma ta ji yawu ya cika mata baki. Haka Sumayya ta wuni tana zubar da yawu, gashi yawun ba kaɗan ba. Ƙarshe dai kunun nan rabawa yara ta yi. Tun daga ranar, Sumayya ta mai da kwatan shuwaka abincinta da kuma kuɗin zogale. Su ne abincinta sai goruba, haka shi ma tana cinsa sosai. Masara kan sun zama tsohon yayi. Haka Ammar ya mai da ganye abin kawowarsa, san baya gajiya da hidima da Sumayya. Yau wata 2 kenan da batan Al'amin. Haka kawai ta ji a daren tana son cin tsire mai yajin bakuro da kuma kabeji. Haka ta sa Khadija a gaba suka fita wajen mai nama, wanda yake a tsallaken titi suka siya. Za su tsallaka titi kenan suka hango wani makaho da ɗan jagoransa za su tsallaka titi. Alamun dai dare na yi musu a wajen bara. Sosai Sumayya ta bi su da kallo, hawa yana cika mata idanunta. Ina suka kai min mijina? Dan Allah anti ki yi haƙuri. Kin ga mun samu kin samu lafiya, kar ki jaji kanki wani ciwon dan Allah. Shiru Sumayya ta yi suka tsallaka titi. Suna zuwa gida bayan sun ci namar ta kwanta akan gado. Khadija kuma tana kan kujera. Har lokacin da Khadija ta yi bacci, ita kam ta kasa. Haka ta raba dare idanunta biyu. Tunanin rayuwar da mijinta ya shiga ne yake damunta. Da asuba da mugun ciwon kai da zazzaɓi ta tashi da shi. Khadija ta so su je asibiti amma ta ki zuwa. Kafin azahar sosai jikin nata yi tsamari. Cikin ikon Allah sai ga Ammar ya zo ya kai su asibiti. Bayan sun ga likita ya mata tambayoyi. Nurse ce ta bata roba akan ta yi fitsari a kai lab.
Tunda Sumayya ta ji haka san bata damu ba. Don ita ta ɗauka ko irin gwaje-gwajen da aka mata ne lokacin da ta kwanta hawan jini ya kwantar da ita. Bayan wasu hours, nurse ce ta dawo da result ɗin a hannunta. Miƙa wa likitan ta yi sannan ta juya ta fita. A hankali, likitan ya kalli Ammar ya kalli Sumayya. Har ga Allah ya ɗauka ma'aurata ne. Congratulations abokina, matarka tana ɗauke da ciki na wata 2 da sati 1. Ammar kallon Sumayya yayi, dai lokaci ita ma ta kalle sa, sai kuma suka sake kallon likitan har suna haɗa baki. Ciki? Eh, ciki wani abun ne? Ya tambaya yana mamakin ganin su a haka. A'a, babu komai likita. Ammar ya ce yana kallon Sumayya. Wanda ta ɗaura hannunta akan cikinta tana hawayen farin ciki ne ko na bakin ciki ko na menene oho bai gane ba. Bayan wannan akwai wani abun. Ya kamata abokina kana kwantar mata da hankali a matsayinta na iyalinka. Ya kamata ka bata kulawa yadda ya kamata. Yanzu tana juna biyu ne a gare ta. Amma yadda take saka tunani a cikin ranta za ku irasa bebin naku. Ciwon kan nata ma tunanin ne ya jaza mata shi, BP nata ne ya hau. Kuma ba a son haka halin da take ciki a yanzu. Insha Allah za a kiyaye doctor. Ammar ya amsa masa kawai. Yana karɓar takardar magani wanda likitan ya rubuta musu. Fita suka yi zuwa pharmacy, maganin ya siya mata suka shiga mota. Har lokacin hawaye Sumayya take yi abin gudun tausayi. Kin ga Sumayya, yanzu Baratu ya ja mana kunne akan wannan damuwar da ke sanya kanki. Wai ki wace irin mutum ce? Kukan zai da miki da shi ne ko me? Na daina. Kawai ta ce tana share hawayenta. Me za a sai miki? Girgiza masa kai kawai ta yi, alamun ba ta son komai. Tsayawa ya a bakin asibitin ya siya mata alale, ya dawo cikin motan ya miƙa mata. Ba musu Sumayya ta karɓa. Ta rasa me yasa duk abin da Ammar ya bata sai ta ji tana son cin sa. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, yau farin ciki gobe akasin sa. Yanzu cikin Sumayya yana da wata 3 cif, ba ta laulayi haka cikin ya zo mata. Kamar bebin ya san dadinsa baya nan. Sai ci yanzu kan komai ta samu ci take kamar me kuma ba ta zaɓe. Babu abin da ta nema ta rasa. Ammar yana mata 19 ta arziki. Shagari shi ke cikin gidan ogan nasa. Duk abin da za ta buƙata shi ke bayar da kuɗin sai a siya mata. Maganar lalle ma yanzu ba ta yi sai makwab kawai. Shi ma amare kawai take yi wa. Duk mai so sai ta zo har gida ta mata. A haka take tara 'yan kuɗaɗenta. Yanzu sun yawa sosai a cikin akawun ɗin Khadija. Yau tun da safe da ta tashi take jin wani irin nishaɗi wanda ba ta san dalili ba. Da yake yanzu sam ba ta son saka riga, don rigunan duk sun mata kaɗan. Sosai nonuwanta suka cicciko. Half da zani ta maida kayan sakawanta. Komai ba ta shafawa saboda wari yake mata. Haka ma turare kowane iri ne ba ta amfani da su. Zaune take a tabarma ita kaɗai ta miƙe kafanta. Don Khadija ta tafi kasuwa babu school yanzu suna hutun first time. Ƙosai ne a gabanta da kunun gyaɗa tana ci. Sosai Sumayya ta yi jiki ta yi ƙiba, wuyanta har guru-guru ya yi. Hips nata nan sun ƙara buɗuwa haka ma breast nata. Dama akwai su bari yanzu akwai dalili. Sallama aka yi a tsakar gidan na muryoyin mutane. Abin ya bata mamaki jin muryan sa ne. Bata gama shan mamaki ba sai ta ji suna gaisawa da 'yan gidan Adara. Wayanda suke can suna zaune a tsakar gida. Suna tambayar su kofan Sumayya. Miƙewa ta yi tsaye ko ɗan kwali babu a kanta tsaban mamaki. Daga ita sai zani a kunkusanta sai bes. Jin sun nufo kofarta kamar a mafarki. Amma dai ba ta tsaya daga ikon Allah. Bude kofan sashinta aka yi da sallama. Suman wucin gadi ta yi, don wallahi ita har ta manta da wasu familin shugaba. Sai dai sa'i-sa'i da lokaci take tuna su. Ci gaba ta yi da tsayuwa tana bin waɗanda suke shigowa da kallo. Dare ce a gaba sai matan uncles ɗinta da yaransu har da surakaninsu, momi ce kawai babu. Kowace a cikin shiga ta alfarma, kana ganin su ka san naira ya samu tsugunni. Murmushin yaƙe ne kowace a fuskanta da kunya. Su ma suna tsaye suna bin Sumayya da kallo kamar yadda ita ma take bin su da kallo. Mamaki ne ya kama su ganin yadda Sumayya ta koma. San ba za ka taɓa cewa talaka take aure ba. Sumayya su ce ta zama buhu haka? Takwarata ba za ki ba wa tsohuwa wajen zama ba ne ba? Gidanki guda fa na zo. Dare ta faɗa tana bin Sumayya da kallo. Tana mata kallon mamaki ganin yadda ƴar jikar tata gaba ɗaya ta canja. To masu sauraro, ga fa nesa ta zo kusa. Yau ga Sumayya, ga kakanta, ga uncles ɗinta, ga kuma ‘yan uwanta. To amma me ya kawo su a daidai wannan lokacin? Shin sun zo gare ta ne domin su wulaƙanta ta? Ko kuma dai sun yi nadama ne yasa suka nemo wannan ‘yar tasu? Sannan, ya kuke tunanin Sumayya za ta karɓe su? Za ta karɓe su hannu bibbiyu kuwa? Ko kuwa dai artabu za a sake sha kamar lokacin ta kai ziyara a wancan karan zuwa gidan nasu? To duka duka a nan dai zan dakata, sai mu tara a kashe na gaba da yardan Allah a gobe za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Ku huta lafiya, muna godiya da lokacinku.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.